رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, mai iko da kudura da irada, da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau 3 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 15 daidai ga watan 4 na shekarar miladiya 2021. Muna nan dai a Suratu Yusuf. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 16. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aya ta 18.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام، وأسروه بضاعة، والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Na'am, jiya mun faɗi a bayan sun jefa Annabi Yusuf alaihi salam a cikin rijiya, mun yi bayanin sai aka zauna kuma aka yi wani mitin, mitin kan mitin, mitin kan mitin. Duk mitin ɗin ba alkhairi a cikinsa, dukkan shi sharri ne, dukkan shi ƙarya ne da makirci da kutungwila. Kun ga mitin ɗin da suka yi farko, yadda za su ɓullo wa baban har su shawo kan shi ya ba su Annabi Yusuf su fita da shi. Kun ga duka ƙarya ne da makirci aka shirya, saboda sun shirya manufarsu su kashe shi. Sannan na biyu da suka zo kuma suka sake mitin bayan sun samu fitowa da shi ɗin, suka yi ittifaki akan a jefa shi a rijiya. Yanzu an jefa shi a rijiya, an zo an yi mitin na uku, ya wani me za a kitsa, wace kutungwilar, wace ƙaryar za a kitsa? Yanzu za a koma gida wajen baba, tunda lokacin kiwo yamma ta yi, za a koma. Wace ƙaryan kuma za a sake tsarawa, tunda za su koma gida yanzu babu Yusuf? Da kuma sun ba shi garanti, sun ba shi tabbas, duk yawan su ɗin nan a matsayinsu na manya, a ce Yusuf ya silale ya ɓace har kura ta cinye su, ai sun yi asara, sun lalace, sun yi abun kunya, sun ɓata wa kansu tarihi, sun yi abun magana. To gashi hakan bai samu ba. Yanzu wace ƙarya ce za a sake shiryawa ta yi encountering da wancan, ta goge wancan, ta warware wancan ɗin, kuma har baban ya yadda? Mutumin da ya baka tabbas da garanti, ga mu mu 10, ga mu mu kaza, ai haba baba, ina, ai ba za ta yi ba ne kawai, ai mun bar mummunan tarihi, a ce kura ta cinye Yusuf a tsakaninmu duk da yawan mu. To gashi yanzu an dawo babu shi ɗin, kuma za a shirya wata ƙarya da tafi wancan ƙarfi kenan. To haka maƙaryaci kullum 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 cikin ƙarya yake. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ce iyyakum iyyakum wal kadhiba, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, wa innal fujura yahdi ila nar, ko wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Annabi ce na hane ku, na hane ku, ku daina ƙarya kawai, domin ƙarya kullum Sai yana shiryar da mutum, yana jan mutum, yana leading ɗin mutum, yana ingiza mutum zuwa aikata fajirci. Duk wani abu na saƙon Allah in kaga an yi shi, to wallahi sai da aka kitsa ƙarya tukuna, aka tsara ƙarya mai kyau tukuna, aka cimma burin wannan fajircin. Manzo Allah sallallahu alaihi duk mutumin da yake ƙarya, a duk maganar shi sai ya kintati ƙarya, to wata rana za a rubuta cikin maƙaryata. Kuma ƙarya takan shiryar da mutum zuwa ga wuta da halaka. To yanzu za su shirya wata ƙaryan. Shine ya ce wa ja'u abahum ko? Suka zo wajen mahaifinsu isha'an, da yamma, lokacin da masu kiwon dabbobi ke dawowa. Yabkuna, kun ga ƙarya ta farko, ana ta kuka ana share hawaye, ana ta kuka ana share hawaye, sai ka ce da gaske kawai, sai ka ce da gaske. Hawaye makakalo shi fa ake yi, domin ba wani abun duka ba ne aka musu ko wani raɗaɗi ne ya dame su, a'a, kuka ne na ƙarya, ana pretending cewa da gaske ake kawai. Kalu, sai suka zo suka ce, ya abana, ya kai babanmu, inna fa zahabna nastabiqu, mu fa mun je muna tsere, muna rige-rige, muna wasannin tsere. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, muka bar Yusuf a wajen kayayyakinmu da muka tara, muka zaunar da shi a wajen da yake nuna cewa shi yaro ne. Fa akalahu dhi'bu, sai kura ta saɗaɗo ta cinye Annabi Yusuf, ta cinye shi. Amma wa ma anta bi mu'minin lana, mun san dama ba za ka taɓa amince mana ba, ka gaskata muka yadda da maganarmu, walau kunna sadiqin, ko ma da gaskiya muka faɗa, mun san ma ba za ka ma amince mana ba, ballantana ma ba gaskiyan ba ne. Wannan ana cewa wato abin annabawa ba sa ƙarya, shi yasa suka ce ko da gaskiya ma muke faɗa, mun san ba za ka ma yadda ba, to ballantana ba gaskiyar ba ne. Waja'u ala qamisihi, sai suka zo wajen baban da tufa a hannunsu, bidamin kazibin, da jinin ƙarya. Sai suka yanka wata tinkiya, sai suka cakuɗa rigan a cikin jini, sai suka je da rigan a matsayin shaida, evidence, cewa gashi ma ga rigan ma jina-jina, kura ta cinye Annabi Yusuf, ta cinye Yusuf kawai. Ina fata an gane, baban fa annabi ne fa, Annabi Yaqub ne fa. Ya kalli rigan da kyau, ya kalli rigan da kyau, kura ta cinye shi gunduwa gunduwa, ba abin da ta rage na wani ɓangare na jikin shi, wani faɗin jikin shi, wata ɗan tsoka ko wata gaba haka, ta lashe shi tsaf. Kuma kura mai hikima da basira sai da ta tuɓe shi daga ta tuɓe shi da kyau, don babu ko hulji. Ai kura in ta ci mutum, za a ga rigar ta ne ta kyakkece, ta yayyage, fiƙoƙinta sun huhu da rigar. Amma kura mai basira, mai ilimi, mai hikima irin wannan, sai da ta tuɓe Annabi Yusuf tsaf, ta ajiye rigan a gefe, ta cinye shi, sai ta ɗauko rigan kuma sai ta mutsuka shi a cikin me? A cikin jini. Ya ce kai, bal sawwalat lakum anfusukum amran. Ya ce kai, akwai abin da zuciyanku ya kitsa muku, akwai magana, akwai magana. Zuciyanku dai ya kitsa muku wani al'amari daban shi a wajen shi, domin ya ga alamu da ƙara'in abubuwan da ke tabbatar da cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Amma ya ce musu mai fasabrun jamil, fasabrun jamil. Ya ce kyakkyawan haƙuri shi ya dace, zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Ina fata an gane ko? Duk wanda bala'i ya shafe shi ko ta musiba, ba kalman da za a faɗa maka sama da isbir, sama da me? Sama da haƙuri. Ba abin da za a gaya maka. Hatta yanayin da muke ciki na yawan kashe-kashe, yawan zubar da jini, yawan halaka dukiyoyi, yawan cin mutunci da kunci da menene, duk kukanka ba abin da za a ce maka irin yi haƙuri, ka yi addu'a, yi haƙuri. Babu kalman da ta wuce haka. Hatta Allah mahaliccin mu ma in muna raki, muna nuna damuwa, muna nuna kaza, Allah a mana kaza, Allah ce isbiru wa sabiru wa tawasau bil haqqi Wa tawasau bis sabri wasta'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Ba abin da za a ce maka sama da haka. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idon shi sun yi ja, jijiyoyin abu na wuyan shi sun tashi, rai ya ɓaci, an ɓata mai rai, yana so ya yi ta'asa. Ya zo ya ce, ya Rasulullah, me zaka ga? Ya ce, la taghdab, kada ka yi fushi, bi ma'ana ka yi haƙuri abin da aka maka. Ya sake yunkura ya ce la taghdab, ya sake yunkura ya ce la taghdab. Ba abin da mutum zai faɗa maka duk wani situation da kake ciki, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Mutum ya ce kai mu mun ji da haƙuri, mun gaji da haƙurin nan da ake bamu, shikenan sai ka ɗauki decision, shikenan. In ka ji mutum ya ji haƙurin nan, to lallai zai wani abin da zai jangwalo abin da ya fi ƙarfin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna nasra ma'a sabri. Duk wata nasara da kaga mutum ya ci, ya haɗa da haƙuri ne. To ku duba Annabi Yaqub, bai ce ƙaryanku, ku munafukai ne, ku ƴan kaza kaza ne, ku ƴan kaza kaza ne, tsinannu kaza, mayaudara kaza kaza, wallahi ba kama ƙaryata ne. Yace fa sabrun jamil. Ya san dai akwai makirci, amma fa sabrun jamil, yace zai kyautata haƙurin da ba zai furta kalman da za ta sa ya fusata Allah ba. Li'anna sabra inda awwali sadma. Mumini yana haƙuri ne a lokacin da abu ya fara menene, a lokacin da abu ya same ka kwatsam, lokacin ne ake so a ga haƙurinka. Ba wai sai ka yi raki, ka yi zage-zage, ka kai ƙaran Allah, ka yi posting a Facebook, ka nuna wa jama'a an sace mun mota, ka nuna wa jama'a ga hannuna a ɗaure duk bandeji, yau na accident, yan uwa a sa ni addu'a. Duk tallatawa ne, duk tallatawa ne. Ba kada ka yadda ka riƙa exposing wata jaraba da Allah ya maka. Mutum ka gan shi an kwantar da shi asibiti, an sa mai ruwa, an sa mai abun nan, amma sai an ɗauko shi yana kwance da gajeren wando. Sai a nuna shi a gadon asibiti kai da wani gajeren wando wanda bai dace ma a ga mutum irin shi ma a gajeren wando ba. Sai a nuno shi ga ɗan drip a rataye, ɗan uwa bai da lafiya a sa shi addu'a, ko kuma ban da lafiya a sa ni addu'a. Duka irin wannan tallata jaraba ce ta Allah. Wanda suka san kana da lalura, ai in sun maka shi kenan. Da babu social media fa, da babu fa, ai ana yi wa musulmi amatan, ya Allah ka ba dukkan musulmi lafiya, ai ana duk inda musulmai suka zauna. Saboda haka kar mutum ya jarraba wata, ya riƙa tallata wata jaraba da Allah ya masa. An ɗan sace mota, kaga mutum ya ta raki a Facebook yana ta posting. An sace mashin, ya yi ta raki yana tallatawa a Facebook. Wannan duk bai dace ba, duk bai dace ba. Asabru, haƙuri ana yin shi inda awwali sarba, lokacin da abu ya same ka. In ka ga mutum sai da ya kai ƙara, ya kai raki, ya yi posting, ya ce na haƙuri, na mai da abu ga Allah, bai da lada, bai da lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana tafiya, sai ya zo makabarta, ya ga wata mace tana tsaye a kabarin ɗanta, tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka kawai. Sai annabi ya ce, ke baiwar Allah, ke yi haƙuri. Ba ta san annabi ya ce, kai ka je kawai, wuce kawai, ba ɗanka ba ne, ba ka san abin da nake ji ba, da kai ne kaza kaza kaza. Manzo Allah ya wuce ya je gida, aka ce, ke, manzo Allah ne sai zo na ba, manzo Allah ne. Sai ta lallaba ta je wajen manzo Allah, ai na haƙuri ya rasul. Ya ce, ina, lokacin cin riban haƙurin ya wuce, ki yi kuka, ki yi raki, kin kai karan Allah, saboda haka ya wuce. To Annabi Yusuf fa sabrun jamil, ya ce zai yi haƙuri, amma haƙuri mai ne mai kyau, wanda ba zai ɓata masa ladan haƙurin shi ba, wanda ba zai furta kalman da za ta fusata Allah ba. Wallahul musta'an. Ku duba, sai ya ce amma ina neman taimakon Allah akan wannan bala'i da musiba da ya same ni. Ɓacewan mafi soyuwan ɗa a wajena, mafi soyuwan ɗa a wajena, wanda yini ɗaya ma ya basu shi, ya ce yana cikin baƙin ciki in ya rabu da shi, ballantana wai yanzu ya daina ganin shi ma kwata-kwata, ba ma na yini ɗaya ba. Ya ce wallahul musta'anu, ina neman taimakon Allah alama ta sifuna akan wannan bayanin da kuka yi. Akwai wani abu a ƙasa, amma ina neman taimakon Allah akan ku, ko ba daɗe ko ba jima. To shikenan, ya gama musu magana, ya gama musu magana. Tunda a rijiya suka jefar da Annabi Yusuf, waja'at sayyaratun. Me sayyaratun? Duk wanda yake zuwa islamiyya, mota kenan. To zamanin Annabi Yusuf akwai mota mai taya huɗu? To sayyaratun dama asali caravan, Matafiya fatake wanda suke layi, suna tafiya layi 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 layi, kowa da 'yan kayan shi na fatauci haka haka, sai aka kira shi sayyara. Sai aka ga kamannin mota, ai ita ma tana lodin mutane, tana lodin kaya, tana tafiya, sai aka sa kawai aka ɗauko wancan aka ce mota masa yaratu kawai. Ina fata an gane, tunda Bature ne ya kawo ta, sai suka ga yayi kama da irin yanda take loda kayan fatake da menene. To waɗannan jama'a fatake 'yan kasuwa sai suka zo wucewa, fa'arsalu waridahum, sai suka aika mai shayar da su, mai ɗebo musu ruwa. Alwarid shine wanda za a tura ya ɗebo ruwa a sha. Je ka rijiya ka ɗebo mana ruwa, je ka rafi ka ɗebo mana ruwa, wannan ana kiran shi warid. Da ya je rijiyar me yayi? Fa'adla dalwahu, sai ya sake gugan shi cikin rijiyar, ya riƙa zura gugan shi. Fa'adla, ya riƙa zura gugan shi, fa'adla dalwahu, ya zura gugan shi a cikin rijiyan. Shi kuma Annabi Yusuf yana ganin guga ta faɗo ma malam, sai ya ɗane cikin gugan, sai ya riƙe ta kam, ya shiga cikin gugan, sai ya riƙe igiyan kaf da ƙarfi ya riƙe. Shi kuma wancan yana ja, yana ja, don ka san har yanzu ƙarami ne, yaro ne. Ina fata an gane ko? Da wani abin nan wataƙila igiyan gugan ya tsinke. Kaga sai ya shiga cikin gugan ya makale wa gugan sosai. Wancan kuma yana ja, yana ja, yana ja, yana ja. Kallon da zai kawai maimako ya ga ruwa sai ya ga yaro a makale a guga. Ka san da ni da kai ne da tuni sake gugan za mu yi gaba. Sai dai masu jiran shan ruwa su gan mu, wani in ya ma zo sai ya zarce su a wajen gudu. Ya ce yaya? Ya ce ku tattaro mu tafi kawai, mu bar nan, mu bar nan kawai. Ina yana fito da shi kawai sai ya ga kyakkyawan yaro ma malam, yana ƙyalli, yana sheƙi. Eh, me ya ce? Qala ya bushra hadha gulam. Ya ce albishirinku, albishirinku, hadha gulam. Ya ce na samu yaro, na fidda yaro, na samu yaro. Wa asarruhu, sai suka ɓoye Annabi Yusuf, suka ɓoye shi bida'atan, suka ɓoye shi bida'atan a matsayin kaya, a matsayin yana cikin kayan sayarwa. Suka ɓoye shi, ba su yi cigiya ba. Ai da ya kamata in sun shiga gari ko a matsayinsu na fatake su yi cigiya, su ce da Allah akwai wanda yaron shi ya ɓata, da Allah mun tsinci wani yaro mu. A'a, wa asarruhu, suka yi shiru, suka sirranta al'amarinsu a cikinsu, suka bar al'amarinsu secretly, sirri a tsakaninsu. Suka tafi da shi kasuwa cikin mutane a matsayin bida'atan, kayan sayarwa. Wallahu alimun, alhalin Allah yana sane bima ya amaluna, da abin da su ma suke aikatawa, Allah yana sane. To suka je suka kai shi kasuwan bayi, tunda akwai kasuwa, harkokinsu duka, ga yaro duk sun zo sai da shi. Washarauhu, sai suka sai da shi. Da shara da ba'a duka ɗaya ne. Shara ko ishtara, a kalman ana laƙaba mata saya da sayarwa, duka kalman tana ba da wa'annan ma'anan. Ina fa ula'ika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al'azabu wala hum yunsarun. Kaga ishtarau, sun sayi rayuwan lahiransu da duniya. Ai sun sayi da rayuwan lahiransu da duniyansu. To wa sharauhu, sai suka sai da shi. Idan ka je cikin Suratul Baqara wajen inda Allah yake cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi 'ala al-kafirin bi'sa ma sharaw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu ala baghyan an yunazzila min fadli ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi ghadabin ala ghadab walil kafirin azab. Bisa ma sharau, suka saida kansu. Allah wadaran yanda suka saida kansu ga duniyan nan cikin abu mai cikin kuɗi mai arha. Suka ƙi lahiransu, suka saida kansu wa duniya. Kun ga sharau Can ishtarau suka saya, nan sharau kuma suka sayar. To shine Allah maɗaukakin sarki anan ya ce su waɗannan fataken da suka tsinci Annabi Yusuf, wa sharauhu, sai suka sai da shi, bi thamanin, da ɗan kuɗi, baksin, ‘yan kuɗaɗe wulaƙantattu, ƙasƙantattu, arha, arhan banza. Ina fata an gane ko? Irin wanda zai saci salula ko wayan hannu ta 200,000 ya je ya sai da ita 10,000. Shi dai kawai ta fita hannun shi, tunda ya san hanyar da ya same ta dai ba mai kyau ba ne. To wannan yaron ma ya kamata a yi sauri a rabu da shi kawai, tunda sun ga yaro ne, sun ƙi su yi cigiya, sun ƙi su yi kaza. Ka san mai yaro zai iya damƙansu ya ce su suka sace shi. In sun gan shi, in iyayen yaro suka gan shi a hannunsu, za su tuhume su. A tsinta muka, to kun sanar, kun kai wa mai anguwa, kun je wajen dagaci, kun kai ma sarki? A'a, amma kun zo ku sayar, ƙarya ne, kidnappers ne ku. Inda ka san a zamanin su muke. To sai suka sai da shi a arha, ko kuma a modern terminology suka bugar da shi kawai. Ka bugar da shi kawai, duk abin da ya samu a kawo kawai. Shine washarauhu, suka sai da shi, bi thamanin, da kuɗi, bakasin, kuɗi yan kaɗan, kuɗi banza, arhan banza, da rahima, yan sulalla, ma'adudatin, wanda kawai ba wuce a ɗan ƙirga su ba. Wa kanu fihi min zahidin, su kuma yan uwan Annabi Yusuf, su kuma kanu fihi min zahidin, wato ba su san abinda shi Annabi Yusuf zai zamanto musu a nan ba. Sun guje shi, sun guje shi. Ka san zuhudu shine gudun duniya. Zuhudu, kaki abu mai daraja wai don kai kana gudun duniya, kaki cin abu mai tsada ko kaki sa abu mai tsada, wai shine zuhudu. To su he suka rena Annabi Yusuf akan shi ba bakin komai bane, ba su daraja shi ba, ba su kaddara shi ba, irin kawai sun yi watsi da shi, alhalin ba su san abin da zai zamanto musu nan gaba ba. Na'am.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kun ga hukuncin Allah ko? Wanda ya saye shi sai zama to sarkin garin ne, wanda ya sayi Annabi Yusuf. Kun ga yadda Allah yake tsara abinsa, wanda ya fito daga rijiya, daga kaskanci, daga wulakanci, an sai da shi, an sai da shi a matsayin bawa, yanzu ya fada hannun sarki. Wa qala alladhi ishtarahu, sai wanda ya sayi Annabi Yusuf din, min Misra, a garin Misra, cikin garin Egypt. Wa qala limra'atihi, sai ya faɗa wa matansa da ya kawo Annabi Yusuf. Ya kawo Annabi Yusuf gida, aka kawo shi gida, sai ya kira matan shi, shi wannan sarkin. Ya ce, to gashi na samu wani yaro, na kawo shi, na saye shi, na kawo shi amana cikin wannan gidan. Akrimi mathawahu, ki karrama shi, ki karrama shi wajen yi masa hidima, ki karrama shi wajen menene? Girmama baƙo, ki riƙe shi hannu bibbiyu, ki daraja shi, ki karrama shi, ki kyautata masa duk abin da ake so a gidan nan a bashi. Maswahu shine masauki, ki kyautata masaukin shi, ki kyautata rikon shi, ki kyautata kulawa da shi. Asa an yanfa'ana, nan gaba zai amfane mu. Aw nattakhizahu waladan, Ko kuma in ma ta kama mu riƙe shi a matsayin ɗa, mu yi adopting ɗin shi a matsayin ɗa. An ce sarkin bai taɓa haihuwa ba, Allahu a'lam, ji waɗansu malai. Kun san ai haka ma imra'atu Fir'auna ta ce ko? Wa qalat imra'atu Fir'auna la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. Ta roƙi Fir'aun ta ce kar a kashe Annabi Musa, haka ne ya amfane mu nan gaba, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa ba tare da kowa ya sani ba. To haka nan shi ma a nan shi wannan sarkin ya faɗa wa matan shi, tana masa gargaɗi sosai. Kun san waɗansu mata sai a haka, in ka yaro bare ta riƙa gana masa kenan, ta riƙa wulaƙanta shi, ta hana shi abinci, ta hana, tunda mai gida kullum yana waje. To shine ya ja mata kunne, ya mata nasiha, ya mata gargaɗi cewa ta kyautata riƙon shi. Wa kazalika, Allah ce haka nan makanna li Yusufa, muka kafa Annabi Yusuf a gidan sarauta. Kaga yanzu ya koma gidan sarki, akwai yanzu 'yan tsaro, akwai abinci, akwai masauki, akwai abun sha, akwai sutura, akwai kulawa da bodyguard, ɗan mai martaba, ɗan sarki. Yanzu kaga za a ɗauke shi a matsayin mutum daban ne. Ɗan mai martaba ina za shi da masu gadi ma malam, da masu gadi. Kaga an fara kafa shi yanzu, an fara kafa shi. Wa kadhalika makkanna li Yusufa, haka nan ne muka kafa Annabi Yusuf fil ardi, a bayan ƙasa. Duk wanda kaji an ce an kafa shi, bi ma'ana an fara bashi mulki, an fara bashi power. Wani bayan wannan, wali nu'allimahu min ta'wilil ahadithi, mun bashi mafaka mai kyau inda zai zauna ya huta, ya rayu, ya rayu daga maraici, ya samu ya natsu, ya girma, ya zamanto matashi tunda yana ƙaramin yaro. Sannan a hakan ne zai natsu har mu sanar da shi ta'awilal ahadith, fassarar mafarkai, har a bashi annabci. Wallahu, shi Allah dama ghalibun, shine mai rinjaye, shine mai rinjaye ala amrihi, a bisa dukkan al'amarinsa. In ka ce za ka yi abu, shi ma Allah ce zai yi abu. Ka fito, Allah ya fito, dole na Allah ne zai me? Wa ma tasha'una kenan illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawancin mutane ba sa sanin Allah shine mai rinjaye. Takan yi ka riƙa wulaƙanta mutum, kana taka shi, kana wulaƙanta shi, kana ci masa zarafi, kana kaskantar da shi, amma baka san Allah Maɗaukakin Sarki shi ya tsara sai al'amarin wannan yaron ya samu rinjaye, sai ya samu rinjaye. Kai ta plotting a abun nan, kai ne oga a ofis, ba ka son promotion ɗin wannan, ka riƙa kutungwila, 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 ba ka so, ba ka so, kai ta kakala masa. Wata rana sai kaga kawai an cire ka a wajen, ko kuma an kama ka bisa waɗansu kuɗaɗe da suka ɓace, ka tafi EFCC, an ce ka tafi, sai a sa wannan ɗin second in command, sai a sa shi, shine zai mai gurbin kawai, shine zai mai gurbin ka. Wata ya kaga 'ya'yanka sun je wajen shi neman aiki kuma. Wallahu galibun ala amrihi, Allah shine mafi rinjaye akan al'amarinsa, amma mutane ba sa sani, suna ganin dabaran su ne yake ba su rinjaye, ƙarfin su ne yake ba su rinjaye, ikon su ne yake ba su rinjaye, mulkin su ne yake ba su rinjaye, dukiyan su ne yake ba su rinjaye. Ba haka ba ne. Ina fata an gane. Akwai wata kalma a Hausa ana wai zakaran da Allah ya nufe shi da cara, ko ana muzuru su taru ma zakaran, shaho su zo ta sama, ta ƙasa muzurai, eh, sai ya yi ne, sai ya yi sharan a tsakaninsu, kuma suna gani suna ji. To haka al'amarin Allah yake. Yanzu Annabi Yusuf zai shiga wani stage, wani level kuma. Yanzu ya zauna a gidan sarki, ya ci ya sha, ya ci ya sha, yanzu ya balaga, ya fita daga level ɗin yaro ko ƙaramin yaro, yanzu ya koma me? Stage ɗin adult, yanzu ya balaga. Bari mu ji wata jarabawa kuma. Wancan jarabawa fa yana ƙaramin yaro ne. To yanzu da yana balagan kuma sai wata jarabawa ta zo. Mu je mu ji jarabawa.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Ga wata jarabawa kuma. Allah ce wa lamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Yusuf alaihi salam wato ya kai matsayin namiji cikakke, shine ya kai shekara 40. Walamma balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu fa aslih li fi dhurriyyati, aslih li ko fi dhurriyyati, har zuwa ƙarshen ayan. Wato mutum yana kai shekara 40 shine ya kai cikakken mutum mai hankali, cikakke baligi mai hankali. A wannan shekarun ne ake bawa annabawa annabci, sai mutum ya kai shekara 40. To yayin da ya kai shekara 40 ɗin nan ya balaga, Allah ce atainahu hukman wa ilman, sai muka bashi annabci. Hukman, hukunci, bi ma'ana annabci, wa ilman, muka bashi ilimi na annabci da na sanin kuma fassarar mafarkayya. Allah ce wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke kyautatawa, muke sakantawa mutane masu kyautatawa, masu tsoron Allah. Kun san al-ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Annabi Yusuf ya kai matsayin al-muhsin, domin stages na musulunci, matakalan musulunci guda uku ne. Na farko al-islam, na biyu al-iman, na uku can na kololi menene? Al-ihsan. A ƙarƙashin al-islam shine an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Waɗannan stage ɗin guda biyar su ne mataki na farko na musulunci. Ko yau mutum ya shigo musulunci ya ce kalman, ya faɗi kalman shahada, yana wannan stage ɗin, yana matsayin shi na musulmi. Me zai riƙa practicing a wannan wajen bayan ya karɓi kalman shahadatu Allah ila illallah wa anna Muhammadu rasulullah? Me zai riƙa yi? Wa iqamu salati wa ita'u zakati wa sawmu ramadana, sai wa hajjul baiti. Yanda mutum ke practicing din wannan, yake yin su, yake yin su, yake kulawa da su, ya tsaye da sallah har da nafilfilu, ya tsaye da zakka har da ba da sadaka, ya tsaye da aikin haji har da zuwa nafila, yana ba da zakka har da duka irin waɗannan. To sai su yi promoting ɗin shi, sai su ɗaga shi, su ɗaga shi, su ɗaga shi, su ɗaga shi, sai su kai shi mataki na biyu, shine mataki al'iman. Al'iman shi kuma a wannan matakin shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Su kuma su ne ginshiƙan wannan imanin. Waɗannan idan mutum, waɗannan ginshiki na farko, mataki na farko, matakin Islam, dukkan shi aikin gaɓoɓi ne, a'malul jawarihi ne. Kaga sallah ayyuka na gaɓoɓi ne, zakka ayyuka na gaɓoɓi ne, hajji ayyuka na gaɓoɓi ne, azumi ma ayyuka na gaɓoɓi ne, shahadatu an la ilaha illallah shi ma ayyuka na gaɓoɓi ne. To waɗannan duka shine a a'malul jawarih, a'malul jawarih, aiki na gaɓoɓi. Yanda mutum yake yin su, yake kulawa da su, sai ka ji yana ɗaga, yana ɗaga, yana ɗaga, sai ya kai kuma a a'malul qalbiyya. Ya kai a'malul qalbiyya shine abin da ya shafi aqida, shine imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar tashin kiyama da kaddara khairi ko kuma alkhairi ko sharri. Shine mataki na biyu kenan. Wanda idan mutum yana mataki na musulunci, al-islam, za ka ga yana shan giya amma yana nan a wannan matakin, ba wanda ya sa fidda shi musulunci. Ya je ya sha giya tatul ya dawo abin shi, gobe ka gan shi a sahun gaba ana sallah da shi, ya je ya yi zina, ya yi isha da shi, ya zauna.
Ashe yana jira wani appointment ne ma daga ishan ma zai fita ne, sai making appointment, wani alkawari za a je a yi masha'a. Zai je sinima, zai je club, zai je kaza, zai je kaza, duk wata ta'asa. Kaga yana kidnapping din mutane, amma yana nan a musulminsa. Ba wanda isa ya sallame shi daga musulunci tunda bai kafurta ba. Musulmi ne kawai mai aikata kaba'irud dhunub, mai aikata manya-manyan zunubai, wanda in Allah ya ga dama ya gafarta masa in ya mutu yana aikata, in ya ga dama ya azabtar da shi gwargwadon abin da ya matukan ba shirka ba ne. To zai yi kisa, zai kashe mutum, zai kaza, amma idan ya zo stage din imani, Allah ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an. Idan mutum ya zo wannan stage din na biyu, mataki na biyu, a matsayin shi na mumini, ba yanda za a yi wai har yayi alkawari zai aikata sabo, sai dai abu ya zo masa a bisa kuskure. Ko ma kisan in kaga yayi, sai dai ya zo masa a bisa kuskure. Shi yasa Allah yake yawan kiran waɗannan ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, domin su ne masu saurin amsa wa Allah, su ne masu saurin responding da kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzo Allah wata rana da waɗansu mutanen ƙauye suka zo suka yi gungu suka karɓi musulunci a wajen Annabi, suka koma suka ce ai mun zamanto mumunai. Qalatil arabu amanna. Allah ya bugar da su ya ce a'a, qul qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ran da suka musulunta suka kai kansu mataki na biyu ma malam. Ka san dan adam akwai son promotion. Kawai sai suka makalo abun ran din muminai kawai. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, lam tu'minu, ai ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce kun musulunta dai, kuna step number one. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, ai imanin bai ma shiga zukatanku ba, ballanta na har ku kai kanku can. To almuhsinun matsayi ne sama da imani, kuma shine shi matsayin al-ihsan, shine an ta'budallaha ka annaka tara, shine abun da duk wannan mumini zai yi kaman Allah yana ganin shi babu ƙwauro. Zai yi shi yayi itqani. Al-ihsanu bi ma'ana al-itqan, mutum ya kyautata aiki. To Allah ya ce Annabi Yusuf yana cikin masu kyautata aiki, yana matsayin al-muhsinin. Idan kuka je Suratul Qasas, haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa game da Annabi Musa alaihi salam. Ya ce wa qala li ukhtihi qussihi ko qalat hal wa harramna alaihi al-maradi'a فقالت أخته هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق وأن الله على كل شيء قدير. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان. Haka shi ma Annabi Yusuf falamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzil muhsinin. To mu duba, sai da ya balaga sai Allah ya bashi mai, ya masa ni'iman annabci, ya bashi ilimi, ya bashi ilimin sanin menene fassarar mafarki. Allah ce na bashi annabci da ilimi ɗin nan saboda kyautatawarsa, mun saka masa da wannan saboda kyautatawarsa. Yanzu ya zamanto annabi ko ya zamanto mai ilimi. Ku duba, a lokacin Allah ya jarrabe shi da mata kuma. Ku duba, ku duba fitina. Tunda an baka ilimi, to ga wata jaraba babba. Tunda an baka annabci, ga wata jaraba babba. Warawadatu allati huwa fi baitiha. Sai wannan matan sarkin da shi ita ne kaman uwar gida ko uwar menene za mu ce, uwar ɗaki, uwar ɗakin Annabi Yusuf, da ta ga matashi fa, yaro ya tashi matashi, gashi ya haɗu, dama kyakkyawa ne, gashi ya ci abinci, ya tashi a gidan sarauta, ga kaya, ga ni'ima, ga menene, yaro yana sheƙi, matashi yana sheƙi fa. Warawadatu, sai ta fara menene? Ta fara attempting, tana temptation. Sai ta sa kaya shara-shara ta wuce ta gaban shi, ta sa takalmi mai kwas-kwas a wuce.
A zo a yi wani a naɗa gashi, a tura shi ta baya, a wuce ta nan can, a sa yar gele haka, a koma ta can, a zo shago kamar za a sayi kaya don a gamu, a koma ta can, a ce da Allah samu, da Allah samu wannan numban da Allah a waya. Irin waɗannan almurawada, hanyoyi daban-daban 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 na jawo hankali. Kun san haka mata suke yi, sai sun zo daidai maza, haka ji wai he he he, mota wai ta ƙi tashi, tana tafiya daga can ba inda ta mutu sai da aka zo inda maza suke. Da Allah a Alaji, a jama'a, da Allah dan taimaka mun, mota na dan duba. Kana kwas sai ta tashi, kana kwas sai ta tashi. Da Allah akwai inda ake sai da kati a nan? Da Allah kaza kaza kaza. To ita wannan yau ta yi, gobe ta yi, jibi ta yi, jibi ta yi. Annabi Yusuf sai astaghfirullah ake yi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, astaghfirullah, a'udhu billahi minash shaitan, astaghfirullah. Da ya ga irin wannan ya gudu ya fara azkar, ya fara azkar, ya fara azkar. Kai, ta ga duk yanda ta yi ta shirye-shirye da jan hankali da menene, gaba ɗaya Annabi Yusuf bai kula ba. Shine warawadathu allati huwa fi baitiha, sai wannan matan gidan, uwar ɗakinsa, sai ta fara nemansa da alfasha. Wa ghallaqatil abwaba, ta yi yau, ta yi gobe, ta yi yau, ta yi gobe, ta bullo da wannan dabara, ta bullo da wancan, ta bullo da wannan, ta bullo. Kun sa Allah ce inna kaida kunna azim. Makirsun da kaidin mata yana da girman gaske. Amma Annabi Yusuf, alhamdulillahi, kasancewan shi bawan Allah, annabin Allah, Allah ba shi ilimi, duk ya kau da kai, duk ya kau da kai. Da ya ji sai ya gudu ya fara nafilfilu. Aka Allah, haka ya dace kai, ko ya wuni da azumi. Ya ma'ashara shababi kenan, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, faman lam yajid fa alayhi bisiyam fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Yaje yayi ta azkar, yayi ta azkar. To aka kula, aka yi, aka yi, kwana ɗaya, kwana biyu, kwanaki, watanni, Annabi Yusuf bai abin nan ba. To ranar sai ta je ta kulle ƙofa, wato za a yi fito na fito, fito na fito za a yi. Ranar kawai wa ghallaqatil abwab, ta je ta rufe ƙofofin ɗakin da suke gaba ɗaya. Kun ga tunda ita ce uwar gijiya, uwar ɗakinsa, ta zo ka share nan, goge nan, ɗauke wannan, goge nan, ɗauke wannan, dabaru dai, dabaru dai. Ranar kawai da abin ya tasan mata gadan-gadan, sai ta kulle ƙofofi. Wa ƙala, sai ta ce haitalak, ta ce bismillah, ta yi invite na, ta ce bismillah, kawai ka san abin da nake nufi, ka san abin da nake buƙata duka. Ƙala, da buɗan bakinsa sai ya ce ma'azallah, sai ya ce a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Shine wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billahi. Idan ka ji shaiɗan ya maka wata irin fisga zai kai ka ga saba Allah, ka ce a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Maryam alaihi salam, me ya faru da ita lokacin da ta je bayan gari can ta yi nesa da mutane? Fattakazat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyan qalat a'udhu birrahmani minka, ko in kunta. Ita ma a'udhu billahi ta ce. Ita ma ta je can gefen gari cikin bukka inda babu mutane, sai kawai ta gashi wani kyakkyawan mutum, kyakkyawan saurayi, basharan sawiyan. Fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyan, matashi cikakke ma malan kyakkyawa, mala'ika ne. Fatamathala, put kawai ta gan shi a gaba, ta gan shi kawai a gabanta, ta ce a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari daga Allah ya kare daga kai, in kunta taqiyan, in kai mai tsoron Allah ne ka bar nan. To kun ga mumini idan ya ga saɓon Allah ko ya ji zuciyar shi tana fisgan shi zuwa ga saɓon Allah, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shine magani kenan. Ko zuciyanka tana raya maka wani abu, in ka faɗa zai daina insha Allah. Qala ma'adallah, sai ya ce Allah Ubangiji ya tsare ni, Allah ya kare ni.
Daga me? Daga wannan harkar. In na wannan harkar, da farko na saba wa Allah mahalicci na, domin ya haramta. Na biyu, na ci amanan mai gidana da ya karɓe ni, ya kyautata mun riƙo, har yayi sai ya ce akrimi mathwahu, ki kyautata riƙon shi, ki kyautata masa duk abin da yake so. Mutumin da ya baka irin wannan ni'iman, irin wannan mafakan, ya ce a kyautata, a karrama ka, kai ka zo ka tozartar da shi, ka yi irin wannan da iyalinsa. Ya ce kai, innahu rabbi, wannan ubangidana ne, ba rabbi Allahu yake nufi ba, a innahu rabbi, ai mijinki ubangidana ne, tunda shi bawa ne, mijinki ubangidana ne. A'udhu billahi in ci amanar ubangidana wanda ahsana mathwayi, ya kyautata riƙona, ya kyautata mun. Ka in nai haka na zamanto babban azzalimi maha'inci. Innahu la yuflihu zalimun, kuma Allah baya taba bawa maciya amana azzalimai, Allah baya taba rabautar da su, ba sa taba rabauta. Ina fata an gane ko? Waɗansu malamai ma suna cewa ai innahu rabbi, innai haka, a'udhu billah, innai haka ban kyautata wa Ubangiji na ba mahalicin sammai da kasai. Domin ahsana mathwai, Allah ya kyautata mu, an jefa ni a rijiya don in mutu, Allah ya kyautata mun ya fidda ni. Na fada cikin kayan sayarwa, Allah aka sai da ni, na fada hannun mutumin kirki mai mulki. Wannan duka kaddara ce ta waye? Ta Ubangiji na Allah mahalicin sammai da kasai. Sannan wannan mutum ya zo ya kyautata, sannan in zo in fada cikin alfasha ta zina, ai babu shakka na zalunci kaina. Allah Maɗaukakin sarki baya rabautar da masu zalunci. Duka tana iya ɗaukan waɗannan abubuwan. Da Allah ya ga dama, ai da daga inda aka jefar da shi a rijiyan an gama. Da ya ga dama, a wajen mitin ɗin ƴan uwan shi sai su zaɓi uktulu Yusufa ɗin, ko ba haka ba? Ai Allah ne ya tsara, wani ya ce la taqtuluhu, ya kawo ra'ayin a sa shi a rijiya. To duka rabbi ɗin yana iya ɗaukan Allah, yana iya ɗaukan shi ubangidan shi. Na'am.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Na'am. Walaƙad hammat bi, hakika ita wannan matar ana kiranta Zulaikha. Wato hammat bihi, ta tasan masa gadan-gadan kawai, tunda ta kulle ƙofofin, ta ya ce mata sam ba zai taɓa yiwu ba, a'uzu billah, sai ta tasan masa kawai. Yana zullewa tana tare shi, yana zullewa tana tare, ta tasan masa gadan-gadan, shi ma ya tasan mata, yana ƙoƙari ya menene, ya tunkuɗe ta. Laula an ra'a burhana rabbi, domin shi ya ga ayoyi da hujjoji na ubangijinsa wanda bai dace ya aikata wannan aikin ba. Ra'a burhan, ya ga hujjoji na ubangijin shi, an kyautata masa, an mai kyakkyawan tarba, an masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. Allah ce kazalika, haka nan ne mu muka sanya Annabi Yusuf wannan a zuciyarsa, linasrifa anhu su'a, domin mu kauda alfasha daga kanshi da munanan ayyuka. Domin duk wanda Allah ya zaɓa a matsayin annabi, to Allah zai riƙa kare shi, wallahu ya asimuka minan, Allah zai riƙa kare shi daga sharri da mummunan alfasha. Ba yanda za a yi zaɓaɓɓen Allah da Allah shi ya zaɓe shi da kanshi kuma ya bashi ya faɗa zina, ba zai yiwu ba.
Allah ce innahu, dalilin da ya sa muka bashi wannan kariyan, muka kauda alfasha daga kanshi, innahu min ibadina al-mukhlasin, yana daga cikin bayinmu masu ikhlasi, masu yin abu tsantsa don ni, in ji Allah. Kun gani, min ibadina, yana cikin bayina. Ai kowa bawan Allah ne. To amma yanzu ko mu muke zaune muka ce dukkan mu nan bayin Allah ko, sai muka nuna wani muka ce ka ai Ibrahim bawan Allah ne, ka ai wannan bawan Allah ne, ka sa ai mai tsoron Allah ne. Amma ai duka sauran ma ba, kidnapper ma bawan Allah ne ai, ko ba haka ba? Amro ma bawan Allah ne. Eh, yanzu ka kalli kidnapper ka ce kai wannan bawan Allah ne, bawan Allah ne, amma ba bawan Allah da kai kake nufi ba ne. To shi bawan Allah ne bi ma'ana wanda ya tsare dokokin Allah, wanda ya tsare kalmar Allah, wanda ya tsare Allah ya tsare mutuncinsa. Shi yasa mu ma muka tsare shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala wala in ista'adana la u'idhannahu. Wastabaqa albab, sai suna rige-rige wajen buɗe wajen ƙofa. Annabi Yusuf yana rige-rige, da ya ga yadda ta matsa ta yunkuro ta tasan masa, sai yana zilla yana gudu zai je ya buɗe ƙofa ya fita. Ita ma tana gudu ta je ta tare kofan. Inda aka samu tana ta tare ƙofa haka, ba za ka fa fita ba fa, ta ina za ka, wallahi ƙaryanka. To suna ta rige-rige ma malam, suna buɗe ƙofar. Wa qaddat qamisahu min duburin, yana gudu yana gudu, sai ta ja ta sa hannu, kun ga shine a gaba kenan, ta riƙe rigan shi ta wuya nan, za ta ja shi sai rigan ya kece, sai ya kubuce dai. Ana yana buɗe ƙofa sai ga uban gidansu kawai a ƙofan zai shigo. Gashi tana biye da shi, gashi yana gudu, suna haki, yana gudu, sun tsaya suka taka birki kan kan suna kallon shi haka kawai. Nan take sai ta wayance, eh, saboda Allah, eh, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, eh, saboda Allah mutum kawai ya nufi iyalinka da sharri da mummunan aiki, yanzu menene sakamakon da yake ta gan shi ba? Maza ta juya, yanzu me sakamakon mai irin wannan aika aikan fi sabilillahi, mutum ya tasan ma iyalanka da mummunan abu? Kai tai sauri, domin hukuncin kisa ne, kisa ne. Waɗansu ko malamai suka ce dokan wanda ya nemi mata wani shine a dandatse 'ya'yan marenansa ko a yanke su, shikenan. To shine hukuncin kenan, ko kisa. Sai sauri da yake ta san ba laifin sai ya ce illa an yusjana, ai wannan ba abin da ya dace da shi sai dai a sashi a kurkuku. Kaga ta yi da yanda kar a kashe shi bisa haƙƙi, bisa zunubin da bai aikata ce, eh, ai wannan kotu ne, kurkuku ne ya dace da shi, au azabun alim, ko a hora shi a ɗanɗana masa wahala mai tsananin gaske a sake shi. Bai dai mutum ba ai. To shi ne ta yi sauri ta kare wannan don kar a kashe Yusuf a bisa haƙƙi. Kaga ta yi adalci. To shi kenan, za mu dakata a nan insha Allah saboda lokaci. Yanzu dai mun ji mai gida dai ya gansu, mai gida ya gansu. Maza maza, saboda zaƙin baki ta riga shi magana. Eh, ka san mutum zai mammare ka iya gudu kuma kar ka riga shi police station, sai ya daɗa kai ƙaranka kuma. Su kuma 'yan sanda wanda ya fara zuwa to shine ya kai ƙara. To abinda ta so ta yi kenan, ita ta daki Annabi Yusuf kuma ta kai ƙara. To Allah Ubangiji ya rufe asiri. Gobe za mu ji wani amsa Annabi Yusuf ya faɗa, kuma wani mataki ne shi sarki ya ɗauka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya mana muwafaka. Akwai tambayoyi guda biyu ko? Tambaya ta farko, a mai tambaya ce: "Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, shin mutum zai iya yin alkunuti a kowane sallan tarawihi?" Amsa a nan, eh, za ka iya yin alkunuti a kowace sallah. Malamai suka ce in kai alkunuti yau, bayan kwana 2 baka yi ba, can ka yi, bayan kwana 2 baka yi ba, wannan ma daidai sunna kenan. Annabi bai rufe kwanakin duka da alkunuti ba yanda malamai suka ce. So za a iya yin alkunuti ana tsallake, ana alkunuti ana tsallake, ana alkunuti ana tsallake, shine tsantsan sunna. Tambaya ta biyu ce: sannan malam, don Allah a ja hankalin yan uwa masu ajiye alkur'ani a ƙasa, musamman masu kama guri da shi. Allah ya ƙara malam ilimi mai amfani, da ni da kai duka da al'ummar musulmi.
Saƙonka da nasihanka ya isa, ba sai na maimaita ba. Ya wannan shine. Amma babu laifi idan a ga darduma an ajiye a darduma, babu laifi, ba a can kasan bane, amma ana son kullum a riƙa ɗaga shi yayi sama, yayi sama da abin nan, babu laifi. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadan mu, Allah Ubangiji ya sanya mu cikin intattun bayi, Allah jikan wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ya yi mana fitinan sace-sacen mutane da garkuwan mutane da sace-sacen kashe da fitina da musibu na kashe-kashe wanda babu gaira ba dalili. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da ƙasashen al'umman musulmi a duk inda suke. Allah Ubangiji ya yi wa shugabanninmu kyakkyawan jagora, Allah Ubangiji ya iya musu, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi musu biyayya a inda suka yi daidai, Allah Ubangiji ya ba mu musu ikon yi musu nasiha inda suka yi kuskure, su kuma Allah ba su ikon karɓan inda aka nuna musu kuskure. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.